Danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Mai gona, ina yini?
Lafiya.
Da Allah ina tambaya.
To, Allah ya sa na sani.
Ina ne gidan marayu?
Aba yarinya, da yamman nan me za ki je ki a gidan marayu?
An aiken nan kai musu zakkan ₦2,200,500.
What? What? Yarinya, ni ma ai maraya ne. Ki bani kawai ki koma.
A'a, ni gidan marayu aka ce in kai.
Kin san Allah? Ƙwara tun muna mu biyu, ki bani wannan kuɗin. Kin ga babu kowa a nan gurin. Yanzun nan zan tona rami, in binne ki, in tafi da kuɗin. Kin ga ke kuma kin yi asarar ranki a banza. Ƙwara ki bani kuɗin nan tun muna mu biyu.
Zan baka, amma za ka haɗu da masifa da bala'i.
Kai da Allah can, masifa ai ku kuke tsoronta.
Idan na baka kuɗin nan, waken ka buhu 85 da masara buhu 49 da yake gidanka, kaf za su ƙone. Kana da shanaye guda 10 wanda za su kai kimanin 195,000 biyar. In na baka kuɗin nan, duk za su mutu.
What?
Kana da gonan doya wanda ka kashe kuɗi kimanin 1,100,000. Idan na baka kuɗin nan, duk ayo za su ruɓe. Kana da gidajen haya wanda aka bar maka gado. In na baka kuɗin nan, duk ayo za su rushe.
Baiwar Allah, idan kika bi haka, kika yi kwana, za ki ga wani gida mai farin fenti da signboard a ƙofar gidan. Shine gidan marayu. In kin je ki ce ina gaishe su.